Ka tara. Allah ya sauƙaƙa. Wani ya ce me yasa ban kamfen game da arewa da kudu? To ai ba a kan shi na zauna ba, ba a kan shi na zauna ba. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shugabancin ƙasa an karantar da shi, zan yarda da shi. Wa na hiso cikinsu? Wanda duk ya fi ƙauna al'ummar musulmi da musulunci shine na hiso. Wayan ga 'yan takarar duka, illa kowane kana ganin irin nashi alamomi. Ni yanzu da kamar samu na ne a ce wani hiso cikin masu takarar shugabancin ƙasa, ya kai mai cewa ban magana akan abin da ya shafi kamfen a yanzu. Da za a cewa ka hiso sami naka, zan ce wani na nan da ya sha alwashin ya kai ƙarshen matsalolin Najeriya, kuma shi ya fi kowa rashin mabiya. Wanda ya ce an bar sojoji sun koma cikin mutane, sun zan su kansu sun zan kamar ba sojoji ba. Ni yanzu da za ka ce wane ne ya kamata a zaɓo, zan ce maka shi. Saboda Najeriya tana son mi wanda an jajirtacce, bai da haushin kowa sai waɗanda suke azzalumai mayaudara, bai da buƙatar tara dukiya ko wani abu. Wanda duk zai yi mulki don tara dukiya matsala ne. Amma wayan kan masu takara ban wa kowa faɗa, amma ina addu'a cikin su wanda duk an na ƙwarai Allah ya kai shi, kowane ɓangare ko yake, in dai shi ne zai kawo maslaha gare mu, Allah ya kai shi. Amma na Yawuri, 'yan siyasa Yawuri, zan ce ko kuma 'yan Yawuri ku sani ba kowa Yawuri ko ba 'yan siyasa Yawuri da 'yan PRP ku da 'yan LP ku ko menene, 'yan PDP, 'yan APC, masu gwamnati, ba kowa Yawuri komai ba. Amma na tuba, lokacin da an ka fara siyasa, garin Yawuri ya samu tituna, ya samu gada babba cikin garin Yawuri. To wanda ya yi wannan, ina fata Allah ya bashi ko Allah ya ba mai irin shi, saboda wallahi Yawuri ta samu aiki wannan lokacin, ko kun kasan sunan shi. Amma dai lokacin da aka fara siyasar ga, wanda ya je nan ya ɗin ga ya muna gada, ya zo nan ya yi muna titi, har yanzu ga saura ne nan. Ya je can ya yi, ya je can ya yi, ya je can ya yi, ya samar ma mutane aiki sosai. Muka samu sakatarori da kwamishinoni, har kwamishina biyu mun kai cikin Yawuri lokacin. Ga na ilimi, ga rayuka ko duk lokacin. Wani ne cikin 'yan siyasa yawa. To kuma yanzu ba shi ka takara ta gwamna ba. To wa za ka wa faɗa? Allah ya ba na ƙwarai cikinsu, Allah kada ka ba mugu cikinsu. Shi kenan. Sai ka ce ban son ka. In ka ga ban son ka, kai ne mugu, ko ba haka ba? In ka ga ina son ka, kai ne na ƙwarai, ko ba haka ba? Da haka ya kai mai cewa ban magana akan siyasa, ba shi ne ce zan yi ba. Cewa muka yau ranar na'au, inda mun ce yau ranar siyasa, kuma baka taɓa jin na zo zan yi karatu na samu karatu na suna ba. Har yau ban taɓa ba. To ina a rubuta tambaya ka ce, eh, yau karatunmu suna ne kaza, sunan karatunmu yau ne An-Nahwul Wadih. Gobe wa sunan karatunmu ne An-Nahwul Wadih. Jibiwa sai a ce aqida, ko ba haka ba? Haka tsarin yake. Amma ina tun da na ce yau ranar nahau don menene? Amma dai ana ɗan taɓa yan waƙa da turanci kana makarkato ga yaran. Wannan za mu yi abin da za mu yi gwargwado, sai a ɗan ba da shawarwari. Siyasa kan tana na ana yi. Allah ka taimake mu, ka taimaki Najeriya, ka ba mu zaɓaɓɓen shugabanni na ƙwarai masu amana, ba masu mallake kuɗaɗe su je su tara cikin gidajensu ba kawai. Kuɗi su yi hunhuna, mutane na ruɓa. Kuɗi suna hunhuna, mutane na ruɓa. Minista nawa an kai kudu?
Minista nawa an kai kudu? Guda nawa ne 'yan kudu? Ka je ka ga aikin da aka yi kudu. Minista nawa an kai arewa? Ka je ka ga ayyuka. A ce an ba ku aiki, ɗan gidan wani ya je shi ya yi musu, ɗan ɗiyan gidanku sun kasa yi, akwai ban takaici. Can mutum uku, ku mutum 30, ina amfanin haka? Yan arewa muka yi mun ci kunya tsakani da Allah, sai dai mu gyara in gyara maza. Kaza kaza arewa, kaza kaza arewa, kaza kaza arewa, kaza kaza arewa, kaza kaza arewa. Nami har yanzu babu wani abu ƙasa, ba komai. An ba ku abubuwan amma ba ku yi ba. Don haka wanda ya san ciwon kanshi ko an ne ya je a kanshi aiki, to ba ka yi ba. To sai a bani sai in kiwa gidanmu. Wallahi Fashola bai ko da lai mai Allah ya Fashola ya san ciwon kanshi, ya san gidan uban shi. An ba ku, an ba ku kuki, shi ko an ba shi sai ya yi son kuka ya zama irin ku. Wallahi bai zama, bai yi sace kuɗin shi bai yi. In ma yi zai yi sai ranka ya ɓaci, sai ka gane yana ƙaunar garinsu. Amma bai yiwuwa muna nan muna tumulli da gidan ubana da gidan ubanka, kai ka sani muna nan muna ta tumulli, sai a ɗauke ka, sai a baku ku da yawa, mutum uku a baku, a ce ku gyara, ku kasa gyara gidan ubanku. Ana nan ina kuka ran nan sai a bani. Wallahi sai na gyara gidan ubana, tunda ku na gane ba ku damu da gidan ubanku ba ko, ai sai in gyara na. Ai wannan yana da kyau. Yanzu hakan Allah ya sa namu ɗin ya samu mu ga abin da zai yi, tunda ko yanzu ga namun nan su ne sun ka samu, amma su ne ka murmuza mu, su ne ka ta murmuza mu. Don haka kowa ban cewa wane, kawai Allah ka zaɓan muna na ƙwarai. Amma yanzu da cikin wayan da ka takarat, ni ga ra'ayina ni da za a ce Buhari ya zo ya sake yi, ko gobe shi zan zaɓa, ko gobe shi zan zaɓa. Ka zo ka ce min ɗaya ne sun yi kusa fi kowa kuɗi, ƙarya kake yi. Dan ga makiya ka ji baka sani ba. Shi dai na san bai da gida Abuja har yanzu, har yanzu. Amma mutum nawa ya yawo da sun kai gida Abuja shugabannin kasa ne? Yan Birnin Kebbi mutum nawa da gida Abuja shugabannin kasa ne? Rayuwa ya kamata mu san abin da muke ciki. Don haka kowa ba tsayawa in wa zama shi ɗai, in ba Allah in bashi shi ɗai, in yi mai zama kawai ina ta yawan shi. Wallahi bai yi ba. Kai dai wanda an na ƙwarai Allah ya baka, wanda an mugu kuma Allah ya sa kada ka samu. Amma dai Allah ya saman ma abin yi wanda ba sai ka saki hanya ba, Allah ya sa ka samu abinci. Na sama kuma Allah ya sa ka sauka lahiya. Idan ba ka cikin na ƙwarai, Allah ya sa ka ka koma. Idan kana cikin na ƙwarai, kana lokacin koma, Allah ya sa ka koma. Ba mai kamfen din ba. To Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولعلمائنا وعلماء علمائنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ولأمرائنا وأمراء أمرائنا المسلمين ولمن أفدناه ولمن أفادنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم.
Wani ne ya turo daga nan.